What? Handle them. Now, me ake nufi a nan shine me a irin kalubalen da za ka iya fuskanta daga wurin mutane. Abin da ake nufi da objection shine wasu kalubale ko kuma wani kamar uzuri da mutum zai iya kawowa wanda za ka iya fuskanta a cikin me a tsarin kasuwancin na Diamond Project. An aka ce mai hanyar da za ka iya mai magance wannan kalubalen da wani daga cikin mutanenka zai iya zuwa da shi. So kai tsaye za mu je zuwa ga tattaunawa. Me abu na gaba? Sai aka ce what? If you are new in the business, you must understand and apply the system. Idan ya kasance cewa kai sabo ne a cikin kasuwancin nan, to abu mafi mahimmanci, mafi a'ala da ya kamata ka yi shine mai ka fara mai fahimtar tsarin, sannan kuma ya kasance cewa kana mai amfani da tsarin. Ma'ana, in ka fahimci ina aka dosa, ka fahimci me abin da ya kamata ka yi, sai kuma ka aikata shi. Saboda sanin kaɗai ba zai wadatar da kai wajen samun nasara a cikin tsarin kasuwancin ba, kana buƙatar kai aiki da abin da kake da shi, saboda amfanin ilimi shine idan ka sani kai aiki da shi. Ina fata ana tare da ni. So me abu na gaba? Sai aka ce what? Follow the standard method of operation. Me abin da zai baka fahimta, gamsasshiyar fahimta da zai ɗora ka akan tsarin nasara a kasuwancin shine abin da ake kira da what? Standard method of operation. Me standard of method of operation? Shine what? SMO checklist. Idan ka san cewa kana da SMO checklist ko ka san me SMO checklist, je ɓangaren chat ka rubuta min SMO. SMO. Idan ka san me SMO checklist, je ɓangaren chat ka rubuta min SMO. SMO checklist is very important. So now, decide to do two things. Abubuwa guda biyu da za ka yanke hukuncin ka yi wanda za su baka damar samun nasara shine what? Number one, be among the millionaires. Ya kasance cewa baka cikin tsakiyar mutanen da suke brokes ko kuma mutanen da ba su da mindset mai kyau wanda zai iya taimake ka wajen kai ma ka samu nasara a cikin kasuwancin. Ina fata ana tare da ni. Ya kasance cewa ka zagaye kanka da nagartattun mutane, kamar yadda Malama Kaira ta faɗa a affirmation. Ya kasance cewa ka zagaye kanka da nagartattun mutane, mutanen da suke millionaires ko mutanen da suke da me mindset na millionaires. Ina fata ana tare da ni. Me na biyu aka ce what? Be among the millionaire creators. Bayan ka kasance cewa kana tsakiyar mutanen da suke millionaires, then ya kasance cewa kuma a lokaci guda mutanen da kake mu'amala da su mutane ne wanda su ma suke da zuciyar ta samar da wasu millionaires din. Wannan abubuwa guda biyu za su taimake ka matuƙa a cikin tsarin kasuwancin. Saboda Bahaushe ya yi magana ya ce mai a zama da maɗaukin kanwa yake kawo farin kai, kuma aka ce mai abokin mai ɓarawo ɓarawo, abokin ehe ehe. So haka zalika anan. Ina fata an fahimce ni. Idan ya kasance cewa kana tare da mutanen da suke da kyakkyawan mindset akan abu, to tabbas kai ma zai zama cewa ka samu mai good mindset. Ina fata ana fahimta. So two types of what? Objections. Akwai kala-kalan mai kalubale da ake iya zuwa da su a business. Number one shine what? I don't have money. Bayan ka nuna mutum business din, ka nuna mutum opportunity din, abin da zai taimaki rayuwar shi. So kalubalen da zai kawo shine ban da kuɗi. In ka san ka taɓa fuskanta wannan kalubalen, ka je ka rubuta mishi. Ka je ka rubuta mishi, ka gayyaci mutum ya zo ya ji bayani ma kawai kasancewa fa maybe ma zai iya yi, amma kawai sai ce ma gaskiya ni ban da kuɗi. Is an objection. Idan ka taɓa fuskanta wannan, ka je ka ce ban na fuskanta. Me na biyu, I don't have time. Wasu ci kai gaskiya ni ban da lokaci. Ina lura cewa kana buƙatar ka riƙa zuwa, kana buƙatar ka riƙa yin aiki, amma ni gaskiya ban da lokaci. Shi ma wannan ƙalubale ne. Me na uku, I have lost money in this kind of business before and I know people who have failed too. These things don't work. Wasu mutane suna ganin business abin da suke faɗa kenan. Ni gaskiya na yi asarar kuɗi na irin waɗannan abubuwan, na yi wancan, na yi wancan, na yi wane, na yi wane. An me yake faruwa? Na san mutane da yawa da su ma suka yi wane da wane da wane da wane, duk su ma sun yi irin waɗannan, duk ba su yi nasara ba. Wani kuma zai ce kai duk abubuwan ba sa aiki wallahi. Wannan ma ƙalubale ne. Duk wanda na faɗa, idan kana fuskanta ka faɗa ma a ɓangaren chat box. Me abu na huɗu, I want to talk to my spouse. Wani yana ganin business ɗin, kalubalen da zai kawo shi ne, ka san me, Malam Musa, ba wai kuɗin ne ban da shi ba, amma gaskiya ni sai na gaya mai gidana. A ba abin da nake sai na gaya mai gidana.
Komai zan yi sai na gaya mai gidana. Ina da kuɗin, kawo kuɗin a account ɗina, amma sai na gaya mai gidana sannan zan biya. Is an objection. Ba zan yi ba gaskiya. Duk abin da zan yi sai babana ya sani. Is an objection. Sai I need to talk to my spouse. Zan gaya matata, zan gaya mijina, zan shawarce. Ba wai shawarar ba ta da muhimmanci ba, amma ya kamata su san abin da zaka shawarce, za su yi baka shawara akai. Zan yi karin bayani akai. Me na biyar, I want to think about it. Kai, opportunity din mai kyau ne gaskiya, tsari ne wanda mutum zai taimaki rayuwar shi, zai taimaka wa mutane, bla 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 bla. Sai mutum ya gama ma dogon turanci, sai ce, "Amma kar ka damu, zan je in yi tunani akai, insha Allah zaka je ni zan dawo in yi." Wannan ma is an objection. And bayan na gama lissafa muku su, zan yi bayani akan yadda za ka yi handling din su. Na farko, I don't have the money. Wani ya ce ban da kuɗi. Sai aka ce what? It is that exact reason you need to take a look at this. Idan mutum ya ce ma bai da kuɗi, abin da za ka gaya mai kai handling ɗin ban da kuɗi ɗin nan shine mai ka gaya mai cewa mai wannan shine dalilin da ya sa ya kamata ka kalla wannan damar. People who don't always have money will soon become a burden to those who have. Ka sani cewa mutanen fa da ba su da kuɗi, mutanen da suke broke, nan kusa za su zama matsala ga mutanen da suke da kuɗi. To ƙalubale ne gare ka a matsayinka na mutumin da bai da kuɗi, da aka nuna ma damar da za ta taimaki rayuwarka, ka samu hanyar da za ka yi ka fara kasuwancin. So da za ka inganta rayuwar ka zama cikin mutanen da suke da mai ingantacciyar rayuwa. Let me ask. Sai ka tambaye shi, bari in maka wata tambaya. How long have you been working? Kamar tsawon yaushe ka kai kana aiki idan ma'aikaci ne? Kamar tsawon yaushe ka kai kana aiki? Zai gaya maka like kamar shekara 10 ko 15 ko 20 misali. Sannan me aka ce? May we make an observation here? Like kamar misali, whatever you are doing for income is really not working. However, we don't want to get too personal, but how does it make you feel that you don't have money to do what matters to you at this age? Idan misali ya ce ma shekaran shi 20 yana aiki, ce to like ka duba lamarin yanzu, kai tsawon shekara 20 kana aiki, kenan abin da kake yi baya ma, ko kuma abin da kake samu a aikin naka baya isa ka ne? Ba na so mu je ga abin kaman me za a ce, bi diddigi ko ba haka ba, amma kai ya kake ji tsawon shekara 20 ko 25 kana aiki ko kuma kana kasuwanci, amma kuma baka da kuɗin da za ka iya biya domin fara wannan kasuwancin? Ya kake ji a ranka? Mutum zai tunani. If you don't what have the money today, then it is time to do something about that now. Idan baka da kuɗi yanzu, to lokaci ne da ya kamata ka yi wani abu yanzu kafin lokaci ya ƙure ma, saboda lokaci baya jira. We can help you change that by helping you create cash flow that you don't currently have, which can put you in an abundant financial position in the nearest future. Me aka ce anan? Za mu iya taimaka maka wajen yanda za mu mai ƙirƙirar maka hanyar da za ka riƙa samun kuɗi, ta yanda za ka samu ‘yanci na rayuwa a rayuwarka ta nan gaba. Wouldn't it be wise to look for the money and start? Like bai yi maka tunani, like ba bai yi sounding abu da ya kamata a cikin kwakwalwanka ka je ka nemi kuɗin ka fara ba? Zai ce eh, tabbas abu ne da ya kamata. It will actually cost you much more in the future if you don't start now. Idan baka kama daman yanzu ba ka inganta rayuwarka, zai zama maka abin da na sani a rayuwarka ta nan gaba, cewa na taɓa ganin wani abu irin wannan, cewa na dama na kama, cewa me a lokacin baya na, har yanzu, like currently yanzu akwai mutanen da suke da na sanin irin damammakin da suka wuce a baya. Idan ina da irinsa a cikin wannan meeting din, ka ji ka ce min ina ciki. Ba diddigi ba ne, amma na sani akwai mutanen da suke da na sani a irin abubuwan da suka wuce a baya. Dama na kama abu kaza, da yanzu rayuwa na ya canza. Any venture you ever start is going to cost money.
If you are financially cash strapped, then we recommend you use the letter of grant to raise the minimum amount to start. We will show you how to make the money back in 39 working days. Kama dan bashi wani time frame, ka ce ma me, duk yadda kake gani, duk yadda za ka iya, ka nemi kuɗin. Za mu yi aiki da kai nan da wata 2 zuwa wata 3 ko wata 6. Ka mai da kuɗin da ka zuba har da riba, ka zama da cewa sai dai kai ne za ka riƙa ba mutane aron kuɗi. Ina fata an fahimta. Me abu na gaba? I don't have the time. Idan an fuskanci wannan na farkon da yadda za a iya handling ɗin shi, ka je ɓangaren chat ka ce me, na fahimta quickly. Suna mai na biyu, I don't have the time. Wani zai ce, gaskiya ni babban ƙalubale na shine, ha, Malam Abdullahi, dinga ma gaskiya ba kuɗi ne ban da shi ba, amma me, gaskiya ban da lokaci. In ka taɓa fuskantar wannan ƙalubale, ka je ka ce na fuskanta, gaskiya ban da lokaci. Suna ya ake handle ɗin shi? Shi ma za ka gaya mishi. That's exact reason you need to take a look at this. Wannan shi ne babban dalilin da yasa ya kamata ka kalli wannan abin da muhimmanci. If you don't have enough time now, then it is possible that what you are doing to make a living is controlling your time rather than you controlling your own time. Idan ya zama na cewa baka da lokacin da za ka yi wannan business din, then abin da kake yi da yake cinye maka lokacin shine yake kula da ragamar rayuwarka, ba kai ne kake kula da ragamar rayuwarka ba. Kaga kenan duk abin da za ka yi da baya baka yancin lokaci, to wannan abin bai cancanci rayuwarka ba. Magana gaskiya kenan. Wani saboda aikin sha bai da lokacin kansa, wani saboda aikinsa bai da lokacin iyalinsa, wani saboda aikinsa bai da lokacin yan uwansa, wani saboda aikinsa bai da yancin iyayensa. Yake faruwa a nan? Ka samu damar da za ka samu yanci. You can do this business part time. Za ka iya yin kasuwancin part time. Bai abu na gaba, tell a story of Dr. Elijah Mba in ka sani kenan. In baka sani ba, ba shi tarihin wani. Like, you can do this business in the hobby zone, part-time zone and full-time zone. Ka gaya mishi cewa za ka iya yin business din part-time. Idan lokacin da kake da shi Asabar da Lahadi ne, then that's fine. Za ka iya yi. Abu mai mahimmanci shine mai samu damar da za ka samu wani extra source of income. So da zai zama na cewa mai ka ba wa rayuwarka 'yanci, ba kana aikin bauta ba. Sannan ka ce mai 0 to 7 hours shine hobby zone. Za ka iya ba mu awa 1 zuwa 7 a sati? That's fine idan zai iya yi. Kai aiki da shi a wani lokacin, kar ka ba shi lokaci, ya ba da lokaci. Part time shine 7 to 10 hours in a week. Yayi wannan idan yana da ƙalubale. Me ne na full time din? Shine minimum of 7 hours a day. Like ma'ana zai iya ba da full 7 hours yayi business din a kowace rana. Ina fata an fahimta. So wannan shine. Suna mai abu na gaba, sai aka ce you don't have to put so much time in a day because you have the right and liberty to choose the time you want to do the business. Like kana da yanci, kana da damar da za ka iya samar da lokacin da za ka yi kasuwancin. Ba mu za mu baka ba. Saboda muna aiki ne da mutane based on time ɗinsu. An fahimta? So wannan kenan. Idan mutum ya kawo ma ƙalubalen banda lokaci, ga yadda za ka iya handling ɗin wannan ƙalubalen na rashin lokaci. Idan abin ya yi ma'ana, a je ɓangaren chat su ce mun me ya yi ma'ana kuma mun fahimta quickly. Me na uku? I have lost money in this kind of business before, and I know people who have failed too. These things don't work. Ba ni da ra'ayi akan irin wannan. Me yasa? Saboda ni na yi asarar kuɗi da yawa a irin waɗannan kasuwancin, ko kuma na san mutanen da suka faɗi suka kasa yin nasara a irin wannan kasuwancin. Saboda haka abubuwan ba sa aiki. Wannan irin kasuwancin nan baya yi. Idan ka taɓa fuskanta irin wannan ƙalubalen, je ka faɗa min cewa na fuskanta. Yanzu kai handle ɗin shi. Number one, sai aka ce what? Gaya mai cewa me? We understand how you feel. With no success in this type of venture, we have failed at something at some point.
But look at the question below. Na gaya mai cewa me mun fahimta cewa me yadda kake ji na rashin samun nasara a irin waɗannan abubuwan, kuma mun fahimci cewa me wasu da yawa sun yi failing a irin waɗannan abubuwan. Amma me saurari wannan: are there people who fail in real estate business? Tambayan da zaka mai shine, a kasuwancin gidaje, kasuwancin manya-manyan gidaje, akwai mutanen da suka yi irin wannan kasuwancin kuma suka faɗi ba su yi nasara ba? Zai baka amsa. Tambaya na biyu: are there people who have failed in buying and selling? Shin akwai mutanen da ka sani wanda suka faɗi ba su iya yin wancan saye da sayarwa ba? Ce ƙwarai da gaske akwai su. Tambaya na uku: are there people who have failed in banking and finance, politics and general contracts? The answer is what? Is yes. Mutanen da suke harkar kasuwancin bankuna, mutanen da suke irin business ɗin contract, shin ana faɗuwa, ana kasa yin nasara irin waɗannan? Of course ana yi. Zai gaya ma eh, tabbas akwai su. Me na gaba? Well, the truth is there is a right way to do anything and a wrong way. A kowane abu da ka sani a duniyan nan, akwai hanya daidai ta yin wannan abun, akwai kuma hanya ba daidai ba ta yin wannan abun. Idan misali aka yi jarabawa a misali BUK, Bayero University Kano misali, a cikin ɗalibai mutum 5,000 misali, sai aka samu mutum 3,500 sun ci jarabawa, amma mutum 1,500 sun faɗi. Tambayan shi ne, matsalan daga makarantar ne ko kuma matsalar daga wannan ɗaliban da suka faɗi ne? A bani amsa. Daga makarantar ne ko kuma daga ɗaliban ne? Tambaya nake, ina so a bani amsa quickly. Ban ga response na kowa. Daga ɗalibai ne, thank you so much. Daga wanda suka faɗi ne, of course. Ba yana nufin cewa ita makarantar ce take da matsala ba, no, daga ɗaliban ne. There is a right way to do anything and a wrong way. Akwai hanya na daidai na yin komai, sannan akwai hanya ba daidai ba ta yin komai. There is a right way to do this business and also a wrong way that will make you fail. Akwai hanya daidai ta yin kasuwancin a samu nasara, sannan kuma tabbas akwai hanya ta ba daidai ba ta yanda za ka yi kasuwancin kuma ka faɗi. Amma me za ka gaya mai? We are here to help you do it the right way, to make you successful like the thousands of other successful partners we have. Amfaninmu, amfanina da nake maka magana yanzu shine domin mu yi aiki da kai ne, mu ɗora ka akan hanyar madaidaiciya da za ka bi don ka samu nasara kamar sauran dubbunan members ɗinmu da suka samu nasara a cikin kasuwancin nan. Wannan shine abin da za ka gaya mai. It sound normal a cikin kwakwalwar shi. Quickly, number four. Kafin mu ji idan yayi ma'ana a je ɓangaren sassa ce mai mun fahimta kuma yayi ma'ana. Number three ɗin nan, yanda zaka iya mai magance kalubalen "I have lost money in this kind of business." Na me na huɗu? I need to talk it over with my spouse. Ina so na yi wa mijina, ina so na yi wa matata, ina so na yi wa mahaifina, ina so na yi wa mahaifiyata magana, waye waye da sauransu. Bayan ka ji wannan, abin da nake so mu sani shine yayin da kake sauraron wannan kalubalen na waɗannan mutanen, ya zamana cewa me you are listening to understand, not to what? Give an answer or judge. An gane ko? Ya zamana cewa me kana sauraron su ne don ka fahimce su, ba wai kana sauraron su ba ne kawai su gama ka ba su amsa. An fahimta ai. Na ga mai, that's great. Yeah.
It's good, yana da kyau ki gaya mai gidanki. Of course, eh, abu ne mai kyau ki gaya mai gidanki. Your spouse should be in on any decision that can change your life like this business. Mai gidanki ya kamata ya zama da cewa yana kan tsarin da zai iya baki support akan irin abin da zai taimaki rayuwarki kamar wannan kasuwancin. But me, however, kuma yaya ne, to be fair to your spouse and not mislead him or her, your spouse need to see the opportunity exactly how you saw it so that it will make sense to them. Ka sani cewa ko ma waye zaka yi magana da shi game da kasuwancin, don ka yi mishi adalci, kar ka ji ka ɗora shi akan wani tunani daban. Yana da mahimmanci ya ga damar kamar yadda kai ma ka ga damar. Yana da mahimmanci ya saurara kamar yadda kai ma ka saurara, so that kamar yadda abin ya maka ma'ana, shi ma zai yi mishi ma'ana. So tari mutane suna yanke hukunci daga abin da muka gaya musu ne. Ka zo ka zauna ka saurari bayanan kasuwancin, an yi maka bita maybe tun daga kai aka fara har ƙarshe a cikin maybe awa 1 ko awa 1.5. Mutum na farko ya bayani, na biyu ya bayani, na uku ya bayani. Mutanen da suke da mai experience, mutanen da suke they are professionals a field ɗin na kasuwancin, suka yi maka bayani in 1 hour 30 minutes, amma kai ka ɗauki kafanka ka koma gida ka samu mahaifinka ko mahaifiyarka ko mijinki, ki ce ke kaɗai za ki mishi bayani a cikin minti 15 ko 20, kuma ki ce zai fahimce ki. Haba, it doesn't make sense, bai ma'ana ba. An gane ko? To, abu mai muhimmanci shine mai yi musu adalci, su zo su saurari bayanin kamar yadda kai ma ka saurara. Invite your spouse to the next Zoom meeting online for best explanation, ko kuma su zo office kamar yadda kai ma ka zo. Ina fata an fahimce ni. So wannan kenan. Are we together? Idan muna tare, a ce mu muna tare. Quickly, me na biyar? I want to think about it. Wani ya ce ina so na yi tunani a kai, zan je in sake tunani tukuna. So me zai faru? Ka gaya mai haka: Let me give some what? Some coaching. Feel free to tell me if I'm wrong or not. Ana tare da ni? Now, would you agree where you are right now is based on the decision or lack of decision you made 2 or 3 years ago? Za ka gaya mai da farko, bari in baka wani ɗan ilimi kaɗan, amma idan na yi ba daidai ba, feel free ka gaya min cewa mai ba daidai ne ba, in kuma daidai ne, ka gaya min daidai ne. Tambaye shi ne, shin za ka yadda cewa matakin da kake kai yanzu na rayuwa saboda hukuncin da ka yanke wa kanka shekara 2 ne ko kuma 3 baya, ko kuma rashin hukuncin da ka yanke wa kanka na yin abin da ya kamata a wannan shekara 2n ko ukun da ya wuce a baya? Ka yadda da haka ko baka yadda ba? Definitely, da yawan mu ko rayuwar da muke kai yanzu, wallahi na hukuncin da muka yanke wa kanmu baya ne. Wani kuma rayuwar da yake kai yanzu baya son ta. Kun san me yasa? Saboda bai yanke wa kanshi hukuncin canza rayuwar shi bane shekaru 3 baya da suka wuce. Shi yasa rayuwar da yake kai yanzu baya son irin rayuwar da yake yi. Idan mutum ya yi tunani, zai gaya ma tabbas abin da ka faɗa gaskiya ne. Now, and where you are going to be in the next 2 or 3 years from now is based on the decision that you make today. Will you agree that's true? Ka gaya mai cewa me kuma hukuncin da za ka yanke wa kanka yanzu ya ta'allaka da rayuwar da za ka yi ta nan gaba shekara 2 zuwa 3 gaba. Ka yadda da wannan? Ina tabbatar maka da cewa wannan process din zai ce yes, eh, haka ne. So will you agree that it makes sense? Let's get you to make a decision now, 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 to help you get in a situation 2 or 3 years from now Where you are not in the same situation that you are right now. Za ka ba mu dama, za ka amince mu yi aiki da kai yanzu, so that za ka kasance nan da shekara 2 zuwa 3 kana cikin rayuwa ta jin daɗi, rayuwa ta nishaɗi, rayuwa irin wadda kake so, ba kamar wadda kake yi yanzu ba. Ina fata ana tare da ni. Wannan shine amsa ta farko. Second answer, let me give some coaching again. Ka kara gaya. It doesn't matter either way you can think about it or not. That's fine with me. Ka gaya mai cewa me ba komai ba, wai ko za ka yi tunani ko ba za ka yi tunani ba, wannan ni aure na ba komai ba ne. Ba maka sani cewa me, here is the rule in our business. Wannan shine dokan da yake cikin wannan kasuwancin. Do what you do. And the speed of the group is determined by the speed of the leader. Mutane suna yin abin da kake a business ɗin nan. Like, bari in je in yi tunani, amma ka sani cewa me, samun nasara a group ɗin business ɗin nan ya ta'allaka ne daga me, saurin samar da nasarar shugaban. So if you saw this and you think about it for a day or two, guess what? Your group is more likely to do, they are going to think about it. Ka sani cewa idan ba ka yanke hukunci yanzu yanzu ka fara kasuwancin nan ba, zan barka, za ka je ka yi tunanin, amma ka sani cewa ko kwana ɗaya ɗauke ka, ko kwana 2 ya ɗauke ka, the same abin da kai yanzu na zan yi tunanin, ka je ka gama tunanin, maybe ka dawo daga baya ma Allah ya sa ka fara kasuwancin. To the same abin da zai faru da kai, kai ma da team ɗin da zaka gina, su ma za su zo, kuma za su zo za su ga damar, za su riƙa gaya maka cewa, "Okay, za mu je mu tunani, za mu je mu tunani, za mu je mu tunani." That's the law, that's the rule. Abin da kai yan wasu daga cikin ku za su da suke cikin meeting ɗin nan, wanda suka fara business ɗin kuma suka dan fara girma, za su gasgata abin da nake faɗa. Wani sanda ya fara kasuwancin nan, a take account uku ya biya. Da ya business launch, da mutane suka zo, account uku uku suka riƙa biya. Su ma da mutane suka zo, account uku uku suka riƙa biya. That's the rule. Wani da ya fara business ɗin, da ya zo ya gani, a take ya biya. Kuma da mutane su ma suka riƙa zuwa, duka a take suke biya. Bai fi mutum ɗaya biyu za su ce maka, "Za mu dawo an yi albashi, jibi za mu dawo, bari in biya 50,000, gobe zan dawo in cika 20." Bai fi mutum ɗaya biyu ba. That's the rule. So me aka ce? What I will invite you to do, if you really want to do this, if you see an opportunity here, then go ahead and get started. Abin da zan iya gaya ma shine, in dai ka ga dama a nan, kuma ka ga abin da zai taimaki rayuwarka, just get started. Kawai ka fara. Even though I know in your mind you are thinking, "Well, I like to think about it. I want to think about it." Duk na san cewa a cikin zuciyarka har yanzu kana tunanin cewa ya kamata in yi tunani, ya kamata in je in yi tunani, amma ka sani cewa me, is very important ka fara nan take. But I realize people do what I do. So you are going to have a story. You can use that story for now, for the next 10 to 20 years in this business. Whenever you are showing the business to someone and they say, "I'm going to think about it," you can tell them a story. Me aka ce anan? Kai sauri ka gina tarihinka, ka samu nasararka a cikin kasuwancin nan. Saboda a business nan, slow and steady does not win the race. You need to be fast. Like, it's very important a business ɗin nan kai sauri ka samu nasara. So da idan mutane sun zo suka baka irin wani ƙalubale da kika fuskanta a business, zaka iya ba su labarinka domin me, magance nasu kalubalen. You know what? I know how you feel. I felt the same way. I wanted to think about it myself, but I realized nothing venture, nothing gain. Ka gaya mai cewa me, ni ma na san yadda kake ji, like to be sincere, na san yadda kake ji. Ni ma na ji irin haka lokacin da na zo. Ina so in je in yi tunani a kai. Ni karan kaina. Amma me, na fara nan take. Saboda me, babu mai amfanin zuwa kai tunanin.
Idan zaka iya farawa yanzu. What next? Me abu na gaba? Wannan shine me objections da wasu za su iya shigo maka da shi a cikin wannan business din. Kafin mu je zuwa gaba, idan ka san cewa ka fahimta kuma ka amfana, je ɓangaren social mai an fahimta kuma an amfana. Saboda mun zo ƙarshen wannan summit ɗin. Da ka cewa ka fahimta kuma ka amfana, quickly je ɓangaren social mai na fahimta kuma na amfana, na ƙaru sosai, alhamdulillah. I need your quickly response. All right. So what next? Me abu na gaba? Kana so ka samu nasara da wuri a cikin business ɗin nan? Kana so ka samu ilimin da zaka riƙa making mutanen ka su understanding business ɗin better? And make sure you never miss sales meeting in your life. Ka tabbata baka taɓa rasa sales meeting a rayuwarka ta wannan kasuwancin ba. Never miss sales meeting. Never miss sales meeting. Kar ka sake ka riƙa missing sales meeting. Very important a business ɗin nan. Let me tell you the truth. In gaya muku gaskiya, abin da ya sa nake tsaye da kafa da har yanzu a wannan business, wannan sales meeting din ne. Har wannan training da na yi muku yanzu a sales meeting na koye shi, da ni ma yau na koyar da ku a cikin sales meeting kuma. Kar ku rika missing sales meeting. Me na biyu? Run towards Kingsman. Idan account uku, quickly nemi mutum biyar da za su shigo a ƙasanka. Taimaka musu zama active partners. Ka tabbata ka bi SMO checklist ɗinka dalla-dalla. Abubuwan da za su taimaka maka wajen zama Kingsman kenan. Make sure yanzu a cikin mind ɗinka, kwana da tashinka, wuninka da darenka, abin da kake tunani shine ya zan yi na zama Kingsman. And I'm telling you, idan kai deciding daga yanzu, ka ba wa kanka time frame, daga nan zuwa ƙarshen watan nan zan zama Kingsman. And I'm telling you, za ka iya zama kafin ƙarshen watan. Me na uku? Do your SMO checklist. Ka yi SMO ɗinka back to back to back. Very important. Sannan me? Ensure your account is linked. Idan kai sabo ne, saboda wannan trend na sababbi ne. Idan baka ba da account ɗinka na Access Bank ba, to ka tabbata muna gama sales meeting ɗin nan, ka ba wa leader ka account number ka na Access, a yi maka linking da details ɗinka da aka buɗe maka. Ina fata ana tare da ni. So wannan shine abubuwan da za mu magana a kai. So mun kawo ƙarshen wannan meeting ɗin, alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Kafin nan ina da little announcements. Please, host, please make my other device co-host. Or you help me share the flyer of our retreats. Thank you so much. Now, okay, I'm the co-host. Thank you so much. Now, zan yi sharing